الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai kowa mai komi mai ikon zartassuwa, wanda ya kawo mu wannan shiya ta Abobo, inda suka yi kyakkyawan tarbe kamar na 'yan uwansu na Treichville da 'yan uwansu na Kumasi. Duka waɗannan jama'a tun daga Treichville, Kumasi, muna Abobo karanmu na uku. Jama'a suna kashe dukiyarsu ta ɗaukan kujeru da kuma biyan gurare na wa'azi da bayar da ruwa. Allah, muna roƙonka, waɗannan bayi naka da suka yi jan ƙoƙari su ga sun kashe dukiyarsu don tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ka biya su da mafificin alkhairi. Allah ka ba su aljanna. Allah ka ba mu aljanna ga baki ɗaya. Abinda suka kashe na dukiyarsu, ya Allah ka karɓa. Allah kuma kamar ya musu linkin balinkin, ya rabbal alamin. Jama'a da suke tahowa kuma daga shiyoyi daban-daban na ɓangarori daban-daban na garin Abidjan, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, wannan jama'a Allah madaukakin sarki ya biya ku da alkhairinsa. Allah ya saka muku da alkhairi. Sannan kuma kamar yadda kuka sani, muna tare da babban malaminmu da alarmansa wanda suka kamo da ziyara ta 'yan uwantaka ta addinin Musulunci, wanda ya ɗauki wannan ɗawainiya, Alhaji Suleiman Mamman, ya ɗauki ɗawainiyar zako waɗannan malumma, shugaba na La Voix de l'Islam, hajji wal umra, da hajji da umra. Saboda haka ‘yan uwa, wannan kamfani irin yadda ya yi muna wato kankara kenan, mu masa na itace. Menene muna iya biyan aikin hajjin mu da umara ƙarƙashin wannan kamfani, wanda insha Allah nan gaba kaɗan daga cikin malumanmu, idan Allah ya yarda, za a ɗauki ɗaya daga cikinsu ya zangi, in Allah ya yarda, da jagorancin aikin alhazai, in Allah ya yarda. Kun ga wannan ci gaba ne insha Allah Tabaraka wa Ta'ala. Saboda haka wannan kamfani na La Voix de l'Islam Hajji wal Umra yana da wakilai a wannan birni na Abidjan kamar haka. Na farko, duk dai abin da ya shige maka duhu, sai ka koma wajen Alhaji Abdullahi Hussaini Takanan Matayar, zai baka bayani birin aikin haji da birin umra, kamar yadda kuka ji mana faɗin lambobinsa. Ana buƙata mutum ya sami certificate ta corona virus, ya sami kuma takardar caga, sannan kuma gashi shina da fasfor. Saboda haka aikin umra a cikin watan Ramadan miliyan 1 na da jaka 800. Aikin hajji dai ana biya kamar bara, ba mu sani ba, sai kun san gwamnati in ta da sanarwa in akwai ragi ko kuma ƙari. Amma ku tuntubi Alhaji Abdullahi Hussaini Takanan Mat, mazaunin Adjamé, yana da lamba kamar haka: 07 07 29 97 17. Kina da kuma wata lamba 07 48 48 40 82. Wannan babban wakili kenan insha Allah. In kun cika kuna da yawa, wato daga nan ma ba sai kun je Nijar ba, Shikenan sai a ɗauke ku zuwa ƙasa mai tsarki bi iznillahi tabaraka wa ta'ala, kamar yadda aka yi bara. Sannan akwai Amman Abubakar Galmawa, shi ma Adjamé Black, yana da lamba 07 07 55 12 68. Sannan akwai kuma Alhaji Haruna Mullela, shi ma Adjamé, 07 07 33 17 12. Sannan akwai Sanusi Muhammad Tawa Algas, 07 57 05 87 23. Na ƙarshe akwai Alhaji Abdulnasir Ibrahim Kalhu, Treichville, wato yana lamba 07 09 35 35 63. Sai a garzaya insha Allah. Muna so wannan kamfanin namu ya girma, ya ɗaukaka, saboda kuma ƙara ɗaukaka tuta sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ƙara ma kamfanin ɗaukaka, ya ƙara masa daraja, saboda a je a yi aikin hajji akan sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin malaman sunna za su jagorancin ku. Insha Allah muna tare da Sautul Hikima, wanda shi ma yana ba da tashi gudunmuwa a cikin wannan tafiyar tamu. Da mun aika masa muka ce akwai wani bakon malami zai zo daga Najeriya, to insha Allah zai garzayo ya kawo mana tsaraba ta abubuwan da ba mu iya samu a nan. Malam jiya ya yi bayani daga cikin ni'ima ta wanda yake idan ka zama mai sauraron malumma, ni'ima ce wanda yake ko baka iya hawa mimbari, amma da an kama magana da bata dace ba a addinin Musulunci, wato zaka gane saboda yau da gobe sauraron da kake yi. Kun ji laccocin malam ne da yake talla, kusan lacca 800. Lacca 800 ka saurare su, komi daƙiƙancin ka, insha Allah ka sami abin da ka sa a cikin jikarka ta imani. Allah ka ba mu imani. Saboda haka yau kuma abin da ke gare shi shine wato akwai Ashek Kabiru Gombe da lattoci kusan 850. Sannan akwai Ashek Abubakar Giro, shi da lattoci guda 700. Sannan akwai Basiru Yanda, ambasadarin malumma Niger, Najeriya, Ghana, shina da shi ma lattoci waɗanda suke masu yawa insha Allah. A garzaya wajen Sautul Hikima da kuma ɗan tallarsa Labaran, da tare da magungunansa masu fa'ida da habbatu sauda da sabuni na habbatu sauda, insha Allah sai a saya, za a sami fa'ida ƙwarai da gaske. Allah ya taimake mu. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan bijinin malami faqihun, masanin hadisi, masanin fiqh, wato in dai kuna sauraron ko kuna bibiya wato media, insha Allah social media, kuna ganin karatukan malam inda yake karanta hukamiya, inda yake karanta Misbahus Salik, ga kuma tafsiran da yake yi da sauransu. Insha Allah kun san shi kenan. Kenan malamin mu na daga nesa muna sauraron shi, yau kuma Allah ya kawo mana shi karo na biyu kusa da mu. Wannan malami Allah ya kara masa albarka, ya kara masa lafiya, ya kara masa ɗaukaka, ya bashi ikhlasi tare da alarammansa da mu duka gabaki ɗaya. Yan uwa musulmi, idan ana sauraren Alkur'ani akwai ka'idodi na saurare da yin shiru. Allah ya taimake mu, ya ba mu ikon saurare da yin shiru, mu zan zuciyar mu tana nan, kuma mun je wajen mu, kar a zan daga baya muna fara tambaya me malam ya ce. Insha Allah, Allah ya taimaka. Gobe idan Allah kai mana rai da sahi, akwai wato walima ta ɗana da ya yi aure can Kumasi Quartier Rasta, wanda malam bayan maluma sun yi wa'azi, malam zai zo ya rufe da wa'azi insha Allah. An gayyaci kowa da kowa, muna fatan alkhairi gare ku. Alaramma Abdulkarim Hamza, hafizakallah, Allah ya tsare ka. Sai ka zo ka hau mimbari ka fara karanta Alƙur'ani mai girma. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece ka, ya cece mu, ya cece mahaifanka. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu imani da riko da Alƙur'ani mai girma. Allah ya taimake mu, wannan jama'a ta mu kuma Allah ya ƙara mana ɗaukaka da basira. 'Yan agaji, idan aka fara wa'azi kuma waɗannan bayin Allah duk da kuɗin da suka kashe da lokacinsu kuma ku tambayi su fi sabilillah, su Su taimaka ma wannan tafiya. Duk wanda ya taimaka ma addinin Allah, Allah zai taimake shi. Duk abin da ka kashe a cikin hanyar Allah, ba ka yi hasara ba. Saboda haka ayyukan da suke gabanmu, insha Allah, a nemi taimako fi sabilillah. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zamu ajra, wastaghfirullah inna Allah ghafurur rahim. Yaqulu ibn Adam mali mali, dan adam na faɗin dukiyata, dukiyata, baka da komai daga dukiyarka. Abin da ka ci ya zan kashi, tufa suka zan ragga, ko abin da ka baiwa Allah zaka iske shi insha Allah. Alaramma, falyatafaddal mashkura ma'jura. Allah ya yi muku albarka. Allah ya saka malam da alkhairi. Allah ya tsawaita rayuwarsa, ya bashi lafiya tare da alarammansa. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi.